A je na ƙasa ko kuma akwai abubuwa da za a yi na addini, muna da kwamitin marayu, muna da kwamitin gajiyayyu, da Allah muna so kowa ya tura mana 1000 a wannan account ɗin. Duk duniya za ga an fito ana zagin ka ci da addini, kun ga ci da addini, sai a fito a ci mutuncin wannan malami a mishi kaca kaca. Amma shi wannan kam gashi ne ya samu kuɗi da yawa, an tuttura masa 1000. Wani ma aka ce ya je ya tashi tura 1000, tura miliyan 1. Ya ce da Allah yana nan cigiyan a taimaka masa a da masa da sauran. Ga iya Allah ya kama shi. A shi Allah an gaya muku bai san me kuke yi ba ne, ya sani, yana gani. Innal mubazzirina kanu mi ikhwana shayatin. Lalle masu almubazzaranci sun zama ƴan uwan shedanu. Mutanen da suke irin wannan ba su san Allah ba ne, saboda idan da sun san Allah ba za su yi wannan ba. Kuɗin da aka ce za a zo a kawo ka ranar kiyama a aje ka, in biyar ka kashe a tambaye ka ina ka samo, sannan a ina wafi ma anfaka, a ina ya samo kuɗin, sannan a ina ya kashe kuɗin. Mutumin da za a mishi wannan tambayar wai shi ke ɗaukan kuɗi yake irin wannan abubuwa. Sannan in Allah ya zo ya tsayar da kai gobe kiyama ya ce 1000 da na baka cikin ni'imomi na ne da na maka, ya kai da 1000, sai ka ce na ƙona. Ka san wannan ansa akwai nauyi ai ko? Ko kuma Allah ya tambaye ka wai yanzu ma wannan abin da ake magana ma ana magana mutane fa yanzu ma wakan da ake magana ba fasa ɗaukan ta a matsayin haramun, ɗaukan ta suke a matsayin ma sana'a. To bari mu je mu gaya muku, duk wani mawaki duk abin da yake ci da harkan waƙa haramun yake ci, kowaye ku ce na faɗa, haram yake ci, kar ya ɗauka sana'a yake, wallahi haram yake ci, wallahi haram yake ci. Duk abin yanzu wannan mawakin da yake ɗaukan wannan 1000 da yake tura masa, duk Najeriya ba wanda ya kashi cin mutuncin mutane a cikin wakansa. A kira ɗan siyasa wani a tsine masa, a kira ɗan siyasa wani a tsine masa, kaza kaza kaza. Yanzu har wani abu ake kiɗan general a sama. Allah subhanahu wata'ala ya shirya matasanmu. Yanzu da wanda suka ba da 1000 nan ko suka kona, ko ya ɗauka ya ce mama ga wannan 1000 na baki, samun albarka. Na rantse da Allah albarkan da 1000 nan zai ja masa yana da yawa. Kuma albarkan idan ya tashi sauka ba kan shi kaɗai zai sauka ba, har da 'ya'yansa da jikokinsa. Amma ya kona, da ya ba ma mawaƙi gwara ya kona, da ya ba ma mahaifiyar shi ma gwara ya kona. Saboda haka mutane za su gyara su gyara. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, kamun umarni zan bi ka jihadi. Annabi ya ce kana da iwa da uba? Ya ce ina da su. Ya ce je kai ƙoƙarin yi musu biyayya, shi ma jihadi ne. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa kenan. Duk duniya ba wanda zai maka addu'a Allah ya amsa take nan ba mahaifiyarka ba. Ita kadai ne in ta maka addu'a sai ga Allah ya karɓa. Amma akwai abin mamaki ga matashi yana da ƙarfinsa, yana da sana'arsa, amma uwar shi ba ta cin moriyarsa. To ka ce kai ma Allah ba zai jarabce ka da kangararren ƴaƴan da za su wulaƙanta ka ba a rayuwanka? Wannan mawaki yana cewa lahamin jawaha annatu wa zafiru. A lokacin tana jin wani rugugi cikin cikinta lokacin da ta ɗauke cikin ka. Wa fil wada'i law tadri alaiha mushaqqa. Da za ka san lokacin da ta cikin ka san irin wahalan da ta yi. Wanda suka matan suke da ciki ai suna gani, ai suna ganin irin wahalan da matan ke yi ai. Wa min ghusasin min hal fu'ad yadiru. Wani makara da take ji za ga kaman zuciyarta zai fita. Ta wuni bata ci abinci ba, ta rasa me za ta ci, komai aka bata ta amayar saboda kana cikin cikinta. Ba haka ba ne? Fakan gasalat minkal azabi yamina. Nawa ta yanke dattinka, an haifo kan kuma aka ci gaba da maka hidima. Haka za ka yi kashi, haka za ta sa hannunta cikin kashinka ta wanke, ba ta jin komai. Eh, fakan barratin a'a tatka kuta. Nawa ta ɗauko rabanta na abinci wanda shi ke nan wanda za ta ci ta baka ta haƙura. Hananan wa ishfaqan wa anta sagiru. Saboda rangwame da tausasa maka lokacin kana ɗan ƙarami baka sani ba, saboda wulaƙanci, sannan ka girma yanzu baka san da ita ba. Wani kaga saboda bala'i ya sa mahaifiyar shi ta zub da ma hawaye. Wallahi duk wanda ya sa uwarsa ta yi kuka ko, na rantsa da Allah in ya fara ganin balbalin bala'i a rayuwarsa ko ba wanda ya isa ya cire mishi in ba Allah ba. Idan ka san ka saba mahaifiyarka karo na farko karo, yi maza Kafin ka mutu yi maza ka je ka same ta ke ce uwa umma ki yafe mu. Wallahi kuma duk abin da ka samu na kasuwanci yi ƙoƙari samma mahaifi. Wallahi sai ka suna su mahaifan kuma za ka samu galibi mahaifan sai ga Allah ya sa musu tausayi, duk abin da ka ba su ba sa renawa. Kana ba su ce Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, to albarkan za ta tabinka. Sai ka ga mutum shaƙiyi ne, me saban Allah ne, amma yana biyayyen iyaye, sai ga Allah yana taimakon shi kuma tare da kuma yana saba ma Allah. Wataƙila ka ga mazinaci ne, wataƙila ka ga kaza ne, wataƙila ka ga mahayyaci ne, amma yana da abin da ya sabo sai ya zo ya taimaka mai, sai ga makiya suna so su kai shi kasa sun kasa. Wallahi sirrin shine biyayyen iyaye jama'a. Idan sirrin fin ƙarfin makiya kai biyayya ga iyayenka, su kaɗai yanzu suka maka da Allah ya kiyaye ka daga sharrin makiya, sai ga makiya dama hagu kowa so yake ga bayanka amma sun kasa. To sirrin shine ka bi iyayenka. Eh, wa wasainal insana bi walidayhi ihsana, ka kyautata musu, kar ka yadda ka wulaƙanta su misqala zarra, domin da abin da ka musu kama tudinu tudan, kai ma za a maka. Ko kun fahimta? Kai ma za a maka. Akwai wani da ke kawo kissa yake cewa akwai wanda ya ɗauko mahaifinsa yana kyautata mahaifinsa, wata rana sai ya gaji, mahaifin kuma ya tsufa, sai ya ce masa kai baba fa na gaji da kai yau, kuma billahi lazi yanka ka zan yi. Ya ce ɗan nan ni za ka yanka, ni da na haife ka? Ya ce ƙur'ani yanka ka zan yi. Ya ce to shikenan. Ya danko uban ya ɗauko shi a wuya, ya yi bayan gari da shi, da wuka kuma zarɓe biya hannun shi. Kisan na nan ina ga kamar mai kaba'ira ya kawo kisan. Yana yin daji da shi sai aje shi inda zai yanka shi, sai uba ya ce to dan dakata, dan haura can ka yanka ni. Sai ya ce ah to me bambancin nan da can, duk da yanka ne. Ya ce saboda a can ne na yanka mahaifina, don haka ka kai ni can inda na yanka mahaifina. Ba shi kenan ba? Kama tudinwa da abin da kama iyayenka ko ka jira za ka gani, ka jira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ukubar da Allah ya fi saurin ɗaukan mataki, ba a bari sai an je lahira kamar wulaƙanta iyaye. Allah baya bari sai an je lahira, tun a duniya zaka fara gani. Sai ga kana sana'a, sana'an babu albarka, rayuwanka makiya sun sa ka gaba kuma su yi ta nasara a kanka, kaza da kaza da kaza, komai ka samu sai ya lalace, sai ya taɓarɓare. Akwai wani wanda na ga an nuno shi wai ya ɗauko ashana ya banka ma keke napep ɗin shi wuta, abin da yake sana'a da ita. Aka ce me ya faru, aka zo aka shi, aka ce me ya faru, ya ce shi ya gaji da ita, kullum ya gyara ta ɓace kullum. Na ce da za ka je ka bibiya bai da alaka da kyakkyawa da iyayensa, ya koma ya gyara alaka, alaka da Allah sannan alaka da iyayenka. Wallahi wajibi ne, kar mu yadda kuna haihuwa ƴaƴanku na tasowa sai Allah ya jarabce ka da su. Yanzu ma ka kyautata ma iyayen naka, ya ka kare da ƴaƴan naka, bare kuma ba baka kyautata musu ba. Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu. Amma akwai abin mamaki, sai in tsaya na kallon rayuwar wasu, wallahi mutum zagan shi a shekara 30 fa, wani ma saboda wulakanci fa, uwar shi tare ne shi, ta yi wahala da shi, ta ci kashinsa, sannan in ya je aure ya sake haifo ‘ya'ya sai ya sake lodo su wajen uwa, ya ce ku je wajen kaka ta kula da ku. Wallahi haka suke, ta ci kashinka sannan ta ci kashin ‘ya'yanka. Ai wannan wulakanci ne. Sannan kaga bai da wani alaka na taimaka mata na abincin ma da za su ci. Kaga ‘ya'ya sun kai biyar amma sun bar uwarsu tana tuyan kosai a hanya. Su ya kamata a ce sun yi ƙoƙari contribution tun duk wata, duk lokaci bayan lokaci suna bata abin da ya kamata, ya zama bata aikin ko bai kawai tana zaune ne. Za ga wasu suna ƙoƙari wallahi, wasu za ga mahaifiyarsu ne, za ga sun hana ta zuwa ko ina, duk abin da take buƙata kaza ne ko kifi ne waye yawa, ita ma ta huta, su kula da ita yadda ya kamata. Ibnu Umar ya rawaito bayani cewa wani ya ɗauko mahaifiyarsa yana zagaye Ka'aba, yana ce ma Ibnu Umar, shin kaga kana ganin ban sauke mahaifi hakkinta ba kuwa a haka da nake? Ai na ga kamar na sauke hakkin ya ce har yanzu baka sauke ba wallahi da saura. Saboda a koda yaushe su in suna renan kan kana garame suna cewa Allah ya raya mun wannan yaron ya girma. Amma kai a wannan lokacin kana fatan Allah ya kashe su ne ka huta da wannan wahala. Ba haka ba ne? Zaka ji suna Allah ya raya kai ko kana cewa Allah ya sa mu rabu da iyayenmu lafiya. Shi fa yanzu fatan rabuwa yake da su. Ko baka ji haka ke bari ba? Wa alaikum salam.
An fi bayanai na wanda iyayensu suke raye ne.
Eh.
Ka ɗan ɗauko topic a baya cewa har bayan in sun mutu, sannan idan sun mutu addu'a ne kawai sauran haƙƙi na a kansu, ko akwai wani sauran ɗawainiya in su musamman?
Eh.
Abu biyu ne ke kan iyayenka bayan sun mutu. Na farko akwai addu'a, sannan na biyu akwai ziyartan abokansa. Ma'ana alaƙan da mahaifinka yake da shi da abokansa, to ya zamanto wannan alaƙan yana na mana da sada abin da sai suna nan yake saduwa. To yanzu sun mutu zai iya yanke, to kai sai ka ci gaba da wa? Sadawa. Idan akwai wani alheri da mahaifin ke yi, kila mai kuɗi ne yana da arziki, da Ramadan ana yin koko da kosai a ƙofar gidansa ana rabawa, to yanzu ya kwanta ya mutu, ko ƴaƴansa sai ku ci gaba da yin wa koko da kosan nan saboda wannan ladan kar ya yanke ma mahaifin. Jama'a ko kun fahimta? Bisalam. Da aka galiman ya zo. Akwai bayani da ake yadawa cewa a intanet cewa wai DSS sun kama ni. Eh, akwai wannan bayanin. To da Allah lokaci yayi na so in bayani, amma ku yi haƙuri, yau za mu dawo karatun kaba'ira. Zan yi cikakken bayani kan hakikanin gaskiya, shin da gaske ne DSS sun kama ni kan na soki gwamnatin Buhari? To akwai wannan bayani insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.